Salamu alaikum, barkanku dai jama'a. Akwai wani manhaja wanda yake da suna Snowwealth, kuma insha Allah a video ɗin nan zan nuna muku yanda wayanda ba su da ko sisi za su yi su samu kuɗi free $50 kyauta. Kuma sannan in ka san me kake yi ma, za ka iya samun kuɗi sama da $500 kafin wata ya ƙare. Kafin mu fara komai dai, ya kamata ku san ma menene wannan Snowwealth ɗin da tun ɗazu nake magana. Shi dai a turance akwai wani abu da ake ce mai investment, ma'ana kenan zuba kuɗinka, kuɗinka ya maka aiki, ba kai ka yi aiki ba. Kamar misali 'yan karkara za ku ga suna siyan akuyoyi, za ku ga suna siyan tumakai da sauransu, wanda kafin shekara ta zagayo sun hayayyafar musu. Kun ga sun saka kuɗinsu, kuɗinsu ya dawo musu da riba. Kun gane? So wannan shine investment. So a zamanance akwai investment ɗin da ake yi a cikin kwamfuta, ko kuma an sauƙaƙe shi yanzu a cikin waya ana yi. Za ga attajirin mutum, in aka tambaye ka me yake yi, za ku ji an ce muku ai kawai yana da hannun jari ne. Za ku wasu suna da hannun jari a Faro, wasu suna da hannun jari a Dangote, wasu suna da hannun jari a manya-manyan kamfanonuwan Najeriya da na ƙetare. So yanzu wannan a zamanance an zamanantar, akwai abin da ake ce mai stock market. Shi dai stock market guri ne da zaka zo da kuɗinka kai using ɗin shi, ka saka share ɗinka a cikin wani kamfani. Irin kuma kamfanonuwan da ake sayan share sun haɗa da kamar misali kamfanin iPhone, ma'ana kamfanin Apple kenan. Akwai irin kamfanonuwa su Tesla, su Nvidia da su Volkswagen da sauran irin manya-manyan kamfanonuwa wanda za ka iya zuwa ka je ka saka hannun jari. So wannan Snowwealth ɗin amfanin shi shine ya zama kawai ɗan tsakiya, ma'ana kenan ya zama ɗan tsakiya tsakanin waɗanda suke son su zuba hannun jarinsu da kuma kamfanonuwan da suke son a zuba musu hannun jari. Shi ya haɗa mutane ɗaya a cikin manhajar, yanda zai taimaka maka ka zo ka ga different variety of companies da ya kamata ka je ka zuba kuɗinka, ka yi investing, ka samu kuɗi. To kun ji menene Snowwealth. To ta yaya mutum zai samu kuɗi da wannan Snowwealth ɗin? Well, ana samun kuɗi da wannan Snowwealth ɗin ta ɓangarori guda uku, wanda kuma zan yi muku explaining gaba ɗaya. Zan nuna muku kuma yadda kuma za ku fara samun alheri a yau a yau, ba wai sai an kai gobe ba. Za mu fara ne da bayanan waɗanda ba su da ko sisi in kuma suna son su samu kuɗi da wannan Snowwealth ɗin. Abu na farko da za su yi shine akwai link wanda zan aje yanzu a ƙasan bidiyo ɗin nan. Sunan link ɗin za ku ga snowwealth.com ne. Za ku shiga link ɗin nan, kuna shiga za ku yi sign up. Idan kuka yi sign up, akwai wata code da zan baku. Inda kuka yi amfani da wannan code ɗin kuka shiga, automatically za su baku $50 kyauta. Kun ji ni da kyau, $50 kyauta za su baku. Amma $50 kyauta ɗin nan ba wai ka cire kuɗin ba, a'a, za su baka wannan dala 50 ɗin ne, ka je a cikin platform ɗin nasu ka yi investing ɗin wannan dala 50 ɗin a wasu kamfanonuwa. Bayan wasu kwanaki, kamar kwana 3 ko kwana 7, za ka iya dawowa ka ga me wannan kuɗin naka ita na maka, wace riba ya kawo maka. To wannan ribar da kuɗin nan da suka baka kyauta da suka baka, za ka iya cirewa. Kun fahimce ni? So wannan hanya ta farko kenan da mutum zai yi ya fara samun manyan kuɗi da Snowwealth, kuma ba tare da ya saka ko sisinsa ba. Sannan hanya ta biyu, idan baka da ko sisi kuma kana son samun kuɗi da Snowwealth, akwai wani program ɗinsu wanda ake ce mai affiliate program. Ma'ana kenan idan ka gayyato mutum, duk wani wanda ka gayyato akwai wani bonus da za a baka. Bonus ɗin, mind you, ba cirewa za ka yi ba, za ka yi investing ne a wani irin kamfani wanda idan ya baka riba sai ka cire wannan ribar. Yanzu misali, in kuka kalli dashboard ɗina, za ku ga inda aka saka cumulative number of invitees, mutanen da na gayyato. Na gayyato mutane sama da mutum 653, kuma kalli kuɗin da suka bani, na samu kusan dala 446. Yanzu kusan nawa ne dala 446? Kuɗi ne ba wai kaɗan ba. Yanzu zan iya shiga in investing da wannan kuɗin a cikin wannan manhaja tasu ta Snowwealth. Bayan kwana 3, return ɗin kuɗin da na samu in cire shi. Kun fahimce ni? Wannan ita ce hanya ta biyu da mutum zai samu kuɗi ba tare da ya yi using ko sisinsa ba a Snowwealth. Sannan kuma hanya ta uku yadda za a yi ka samu kuɗi da Snowwealth bai wuce ka zuba kuɗi ba with as minimum as $11. Idan ka saka dala 11 a cikin wannan manhajar, akwai abubuwan da za ka je ka saka hannun jarinka, wanda idan kai investing daidai wannan dala 11n, abin da kai investing, in suka samu riba za ka samu riba, idan suka samu loss za ka samu loss. Amma ya kamata ku sani cewa stock market, game da waɗanda suka san menene stock market, stock market faɗuwan is almost close to nothing.
Faɗuwan ba ma a faɗuwa, kawai bai fi a ce misali 5% ne ba na chance ɗin mutum ya faɗi, amma bawa a wai losing kuɗi. So I will 100% recommend you, idan kana da kuɗi $50, $100, $500, akwai irin kuɗin da kai ka san kana da shi, baka san me za ka yi da shi ba, ka zo ka saka a cikin wannan Snowwealth ɗin. Kana sakawa, bayan wasu 'yan kwanaki, I am assuring you, idan ka cire kuɗin nan za ka yi mamaki ma idan aka ce maka wannan kuɗin naka ne da ka saka suka dawo haka. So wa'annan su ne hanyoyi aƙalla guda uku wanda idan ka nutsu da kyau ka bi su duka ba ɗaya bayan ɗaya, za ka samu kuɗin da wallahi wallahi sai ka zo kana gode min. To ka riga ka san yadda za a yi kai. To amma yaya za a yi ka buɗe wannan abun a cikin wayarka da sauran abubuwa? Kar ku damu, zan nuna muku yanzu yadda za ka yi sign up, da yadda za ka saka kuɗi, da yadda za ka yi investing, da yadda za ka je ka siyi share, da yadda share ɗin nan in ya kai kwanakin da kake son cirewa za ka cire ka samu kuɗinka da farawa da iyawa. In kun shirya, mu je cikin wayan nawa ni ma in nuna muku yadda abubuwan suke. Ina so ku nutsu da kyau ku yi duk abin da na ce ku yi a bidiyo ɗin nan. Kuma idan kuna da tambaya, zan buɗe group ɗin nan duk sai ku yi tambayoyinku. Although it's a straightforward something, ko ba ku tambayi kowa ba, da kanku za ku yi biiznillahi. So yanzu kuna danna link ɗin nan da na ce muku ku danna, wanda zan ajiye shi a ƙasan bidiyo ɗin nan a cikin group ɗin nan, zai kawo ku guri kamar haka. So abu na farko da za ka yi, sai ka danna inda aka saka country ɗin nan, sai ka yi selecting ɗin garin da kake. Bara mu selecting Nigeria tunda a Nigeria muke. Sai nan sai mu saka email ɗinmu. A nan gurin sai ka creating ɗin password. Nan gurin kuma akwai invitation code. Code ɗin nan zan ajiye shi a can cikin group ɗin nan a ƙasan link ɗin wannan Snowwealth ɗin nan. Ku tabbata kun yi amfani da wannan code ɗin, saboda in ba ma ku saka wannan code ɗin ba, ba za su bar kuma ku shigo Snowwealth ɗin ba gaba ɗaya. Sai nan gurin kuma sai ka saka verification code, ma'ana sai ka kwafi abin da aka rubuta a nan gurin, sai ka saka 878 MA. Kana saka wannan abin, sai ka danna nan gurin inda aka saka "Make sure you are at least 18 years." In ka danna, sai kawai ka danna wannan confirm registration ɗin nan. Kana danna confirm registration ɗin nan, zai kaka guri kamar haka. So abu na farko da za ku yi in ya kawo ku guri, ni nan wajen ina da kuɗi ciki saboda na yi abubuwa kuma na daɗe da buɗe account. To ku komai zero zero za ku gani, ba za ku ga figure ba. Abu na farko da za ku yi shine step one, ku samu ku karɓi $50 ɗin nan taku, kimanin wajen 70,000 kenan a naira. Abu na farko yadda za a yi ku yi redeeming ɗin wannan kuɗin, nan gurin za ku zo. Kun ga nan gurin wannan abin kamar abin earpiece ɗin nan, shi za ku danna. Kuna dannawa za ku ga an rubuta live chat, a ƙasa kuma za ku ga an rubuta Telegram. Sai ku danna Telegram ɗin. So kuna danna wannan Telegram ɗin, zai kawo muku page kamar haka. Za ku ga an saka customer care na Snowwealth. So kawai za ku gaya mata cewa you want your $50 trial bonus. Kun gane? Za ku yi musu sending. So amma kafin ku yi sending, akwai abin da ya kamata ku duba da kyau. Sai ku duba business hour ɗinsu. Ƙarfe 5 na safe suke buɗewa, kuma da ƙarfe 5 na yamma suke rufe karɓar messages. To ya kamata ku sani cewa inda za ku musu message ɗin a baku $50 ɗinku, ya kamata dole sai kun san ba da daddare za ku yi musu message ba, da rana za ku yi musu message ko da safe. Kun fahimce ni? So in dai kuka yi musu wannan message ɗin, na tabbata ba zai kai mintuna ba za su gyara muku, ko za ku ga sun ba ku $50 a ciki. So da $50 ɗin nan za ka iya zuwa nan gurin ka yi investing ɗin abubuwa kuma ka cire kuɗinka at any moment. Kun gane? Wannan hanya ita ce hanyar farko da za ka yi don ka samu kuɗi $50 free a wannan website ɗin. So yanzu sa misali ka samu wannan $50 ɗin, ya za a yi ka yi amfani da ita ka siyi product? Kaga nan gurin option key ɗin nan, wannan layi mai yanka yanka ɗin nan na kwance, shi za ka danna. Kana dannawa za ka ga inda aka saka product. Kana zuwa in ka danna product ɗin nan, wayannan duk companies ne wanda za ka iya zuba hannun jari at any moment. Kun gane? In kuka lura akwai wannan S&P 500 ɗin nan. Wannan S&P 500 ɗin nan, game da waɗanda suke yin forex trading, na san za su fahimta. In dai kaga an sa S&P 500, wani kamfani ne a America wanda ya tattara kamfanonuwa guda 500 na technology wanda suke ƙarƙashin kamfani guda ɗaya. Kun gane? So yanzu idan za ka sa hannun jari misali a kamfanin misali Apple, to nan S&P 500 ɗin za ka zo sai ka saka hannun jari a nan. To su kuma kamfanin ne suka san yadda za a yi su gutsutsura su saka maka hannun jarin naka. Kun fahimta? So yanzu misali za mu yi investing a S&P 500 ɗin nan. Wannan kun ga aka ce za ka samu maturity yield ɗin shi. Yanzu idan dai ka saka kuɗinka ka bari yayi kwana 14, za ka samu 13% ɗin kuɗinka. To amma minimum deposit $60 ne wannan. Kun gane? So amma abin da nake son ku sani shine za ku iya investing, duk waɗannan investment ɗin za ku iya yin su ba tare da kun saka kuɗi ba. Da wannan $50 ɗin za ku dinga riritawa, ku dinga investing. Game da waɗanda suke son su samu kuɗi kenan, ba su kuma da kuɗi, ba su sa kuɗi ba. Kun gane? Amma to be very very honest, idan kana son ka samu kuɗi da wannan abu, shi dai kawai ka investing a wuce wajen. Sannan sai step number two kuma da yanda za a yi ka samu kuɗi apart from in ka yi, in sun baka $50 bonus ɗin nan, za ka iya zuwa ka je ka yi inviting mutane. Ka gane? Ya za a yi ka inviting mutane? In ka zo nan wajen, akwai inda aka saka bonus center ɗin nan. Nan wajen za ka je can ƙasa. In ka je can ƙasa za ka ga wannan code ɗin. Shi za ka ba duk wanda ya buɗe account ɗin nan da shi. Idan ya buɗe kuma, su kuma za su baka reward. Kun gane? Za su baka bonus. Kun fahimta ai? Kar ku manta, in kuna son ku zo gurin nan inda za ku samu bonus ɗin nan, inda za ku samu wannan code ɗin naku, nan za ku danna. In kun rikice kun rasa inda za ku danna, ku danna account ɗin nan. Kuna danna account zai fito muku da guri kamar nan gurin. So sai kai scrolling, sai ka je har bonus center. Kana zuwa bonus center kuma akwai invitation code. Kun gani? A nan za ku samu. To kuma ni tsaya ku ga, kun ga invitation bonus ɗin da na samu ma for iya na yau kawai. Kun gani, mutum shida kawai na inviting yau. Amma me, na samu $56 trial bonus. Kun fahimta? So abin is so easy. Za ku iya fara samun kuɗi at any moment. Kun fahimta? So game da waɗanda suke son su yi investing, ya za a yi ka investing? Minimum deposit ɗin investment a nan gurin shine ka saka $11, $1 na charges. So za ka iya investing da $10, saboda na tabbata akwai products ɗin $10. Kamar yanzu misali, bara mu je product. Kun ga yanzu wannan minimum amount, kun ga za ka iya saka $10. Kwana 3 zai kawai ya fito kuɗinka, za ka samu 14% ɗin $10. Kun gane? So it will be so easy. Yanzu ya za a yi ka investing? Abu na farko, ya kamata ka sani cewa sai ka saka kuɗi kafin ka yi investing. Amma let's assume ka saka kuɗinka, kawai buy now ɗin nan za ka danna. Kana saka buy now ɗin nan, sai ka zo wajen amount ɗin nan. Misali ni bara in saka $10, sai in danna abun nan tick, kawai zan danna buy now ɗin nan. Shikenan fa, na riga na yi buy now. Kun fahimta? As easy as that. So yanzu we will move forward. Zan nuna muku yadda ake saka kuɗi a wannan abun. Zan kuma nuna muku yadda ake cire kuɗi ta wannan abun. It is so easy. So wannan manhaja ɗin, yadda za a yi kai musu transfer ɗin kuɗi, sun yi simplifying ɗin shi. Kawai za su baka wallet address ne, kai sai ka je ka tura musu kuɗi daga wallet address ɗinka zuwa wallet address ɗinsu. Kun gane? So game da waɗanda ba su san ma menene wallet ba ko kuma wani abu, yanda za ka tura kuɗi, akwai wani abu da ake ce mai Bybit. So in ka shigo account ɗinka, misali kai a dashboard ɗinka ba za ka ga kuɗi ba tunda babu kuɗi, kuɗi kake son ka sa. Ni kun ga ina da 594 USDT ko? So yanzu misali idan zan saka kuɗi, zan danna inda aka saka deposit. Duk inda kuka ji an ce deposit, Bature yana nufin sakawa, saka kuɗi kenan. So idan ka danna deposit ɗin nan, zai kawo maka options guda uku. Akwai P2P trading, akwai buy with NGN, akwai deposit crypto. Deposit crypto, idan a wani wajen zaka turo crypto, sai ka danna deposit crypto. Idan kuma da naira ɗinka a account ɗinka misali kake son ka ba da kuɗi kawai ka ga USDT a cikin Bybit ɗinka, sai ka danna buy with NGN. Kun gane? Kana danna buy with NGN, zai kawo ka page kamar haka, sai ka faɗi ta nawa kake son ka siya, nawa ne kuɗinka. Yanzu misali idan ina da 2,000, A cikin account ɗina. Kun ga zai siya min 1.2 USDT. Kun gane? So yanzu zan danna next. Kuna ji? Kuna danna next, za su tambaye ku bank transfer ko kuma Chipper Cash. So ni kowanne ina da shi, amma yanzu bara in yi amfani da bank transfer ɗin nan. Ko sai ka danna buy with NGN. Kana danna buy with NGN, za ka saka confirm. So yana kawo ka nan, sai ka ƙara danna buy now ɗin nan. To akwai za a baka account number, ma'ana kenan inda za ka yi payment. Sai ka kwafi account number. Kun gan shi nan wajen PalmPay ne ko? Sai in je, bara in shiga local bank ina, bara in je Opay bank ina, in saka ina son na yi transfer, sai in copy, sai in pasting ɗin wannan account number da na gani. Ina turawa. Yanzu zan koma Bybit ina, sai in ce payment completed, tunda na riga na yi making payment. Sai in ticking nan, in ticking nan, shikenan fa. Yanzu kawai sai ka jira lokaci, shi wanda ka siyi wannan USDT ɗin a wajen shi ya releasing maka ita. Yana releasing, kai kuma zaka ga account balance ɗinka a kuɗi ya shigo. So yanzu bara mu jira shi. So shikenan, an ce min an riga an ce min seller ɗin ya zira min kuɗi na, ya yi receiving payment, shi kuma ya saka min USDT ɗina. So as simple as that kenan. A ƙasa da minti 1 zuwa minti 5 za ka iya siyan coin, za kuma ka iya siyar da coin. Kun gane? So kun ga an saka min complete, $1 USDT ta 1.2 ta riga ta shigo account ɗina ko? As easy as that. Bara mu je balance ɗina, za ku ga ya ƙaru. Kun ga da ba haka balance ɗina ke ba. Da kuɗi na 594 USDT ne, so amma yanzu kun ga ya je 595. Kun gane? So yanzu if to say yanzu za mu saka kuɗi, ya zami? In mun zo wannan trading center ɗin nan, sai mu zo inda aka saka cash in/cash out, sai mu danna deposit ɗin nan. Kun gane? Muna danna deposit, za su ba mu, za mu rubuta nawa muke son sakawa. Za mu ce $11 misali. Kun gane? Muna saka $11 ko za mu saka confirm. Idan muka saka confirm, za mu ɗan jira a nan gurin. Kawai za su yi maku generating ɗin wallet address. Wallet address kamar account number ne. Kun gane? Account number da za ka yi kwafa ka je kai kuma kai sending ɗin shi daga Bybit ɗinka zuwa shi Snowwealth ɗin nan. Kun fahimce ni? So yanzu ga shi nan ya kawo mana nan gurin. Kun ga wallet address ɗin nan. Wannan lambobin da kuke gani, TN9YYYY, su ne kamar account number. Kun gane? Yanzu za mu kwafa, kuma mun san aka ce TRC20 shine wallet network ɗin. Kun gane? TRC20. Kamar yanzu a ce wani banki zan tura ma kuɗi, ka ce wa mutum Access Bank ko GT. To wannan TRC20 ɗin shine kamar bank name. Kun gane? Wannan rubutun ƙasan kuma jagwalgwalan na haka shine dai account number. Haka ake amfani da crypto. Yan crypto sun san me nake nufi. So yanzu bara mu je nan, wannan account ina ne, wannan account ina ne, shi $20 ne, bara amfani da shi. Yanzu za misali za mu sa $11 cikin nan gurin. Za mu danna deposit. Kun ga dala ina wannan account ina da $20. So yanzu sai mu saka withdraw. Kun gane? Sai mu saka USDT. Kun gane? Sai kun ga nan an saka address, sai kai pasting ɗin wancan abin da ka kwafa. Kun fahimta? To sai network kuma shine kamar na gaya muku, kamar a ce wani banki ne. Kun ga ɗazu mun duba, ai mun ga TRC20 ne ko? To sai mu danna TRC20 mu, sai amount. Yanzu bara mu saka $11. Kun gane? Kun gane? Shikenan fa. So yanzu in dai muka so, za mu ɗan kwakwafi verification code da suka tura mun na transfer. So shikenan fa. Mun ga me aka saka: submitted successfully, withdrawal application submitted. So yanzu mun riga mun tura $11. Yanzu bara ku ga in na dawo balance ina, kun ga da $20 ne, yanzu ya dawo mai $8. Za mu koma Snowwealth ɗin nan ne. Na riga na saka kuɗi ciki, na saka $11. Kun ga account balance ina ya ɗan canja. Kun gani, na saka $11 da na saka ya riga ya zo. So da wannan za mu iya shiga Mu siyi product mu yi amfani da shi. So haka zalika kuma still, idan yanzu ka ciro product ɗinka, kuɗinka ya zo, kana son ka cire kuɗi, to kaga nan gurin inda aka saka withdraw, nan za ka danna in kana son ka cire kuɗinka at any time. To kaga yanzu misali balance ɗin mu 11 ne, dala 11 muke son cirewa. To nan gurin kun ga suna buƙatar address, ina za su tura maka kuɗin. To kaga USDT TRC ne ko? To yanzu za mu je nan gurin, sai mu ce muna son deposit, kun gane? With, yanzu kuma sai mu saka deposit with crypto, kun gane? TR USDT suka ce ko? To TRX, TRX yana iya nufin TRC sometime, kun gane? Kun gane? Sai ka danna copy, ga address ɗin ya zo, sai ka danna paste. Kana danna paste, sai ka zo nan gurin, kawai ƙaƙale ne, suna son ka saka musu kawai hoto, like sai kawai ka saka wani amount kake son saka. Kana saka amount, minimum withdraw dala 11 ne, minimum withdraw dala 10 ne, sai kana da dala 10 mafi karanci shine zaka iya cire kuɗi. To amma dole sai ya kai dala 11 saboda charges dala 1, kun gane? Sai ka danna confirm. Kun gani nan yau na riga na cire kuɗi na. Yanzu idan muka dawo nan Bybit, in muka ɗan yi refresh, muka ɗan jira, za ku ga dala 11 ta sauko nan gurin kuɗin da muka ciro. So kusan haka ake cire kuɗi da yanda ake saka kuɗi a Snowwealth ɗin nan kenan. Ku nutsu da kyau, ku kalli bidiyo ɗin nan kamar sau biyu haka, na tabbata za ku fahimta da kyau da kyau.